Ba ki son kishiya, ba ki so a yi wa ‘yarki kishiya. Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da kan tattauna Shirin zamantakewa shiri ne da ke zuwa muku daga nan shahararren tashar nan tamu mai farin jini na Hausa TV. Shirin zamantakewa shiri ne da kan tattauna al'amuran da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum, gidajen aurenmu, masana'antunmu, wurin sana'armu, kai da ko ina da ina da muke rayuwa. Shiri ne da yakan tattauna abin da ya shafi waɗannan wurare. Sunana Zainab Idris Bamalli. Ba ki so a yi miki kishiya, ba ki so kuma a yi wa ‘yarki kishiya, amma ke kuma kina son ‘yarki ta auri mijin wata ko kuma ƙaninki ya auro ma matarsa kishiya. Me dalilinki? Me hujjanki na ƙin son a yi miki kishiya? Shin ba ki da gaskiya ne? Ba ki yadda da kanki ba ne? Ko shi mijin naki ne ba ki yadda da shi ba? Abin tambaya na kenan. Baya ga nan, ke ne babban da za ki fara assasa cewa ɗan uwanki ya yi wa matarsa kishiya. Saboda mene? Ba ta miki ladabi, ba ta miki abin da kike so. Shin ke kina yi wa ‘yan uwan mijinki, yayar mijinki, ƙanwar mijinki, mahaifiyar mai gidanki, kishiyar mahaifiyar shi da dai sauran mutanen da suke tare da shi, kina kyautata musu, kina musu yanda ya kamata? Sannan ke za ki ce kar a yi miki, kina so a yi ma wata? Hasali ma ƙila ita ta fi ki a wurin kula da mai gidanta. Meye dalilinki na ƙin cewa ba ki so a yi miki kishiya? Amsar dai kenan, ba ki yadda da kanki ba ko kuma ba ki yadda da shi kanshi wanda kike zaune da shi ba. To Allah ya baki ‘ya'ya mata, ya kike so a yi da su? Za ki danka su ne ki ta kallo saboda kar su je su auri miji ya musu kishiya, ko kuwa za ki ba ma mijin wata ya aure ta, ko kuwa za ki tsaya ne sai yayin da mara mata ko kuma wanda zai zo ya miki alƙawarin cewa ba zai yi wa ‘yarki kishiya ba, shi za ki ba auren shi, auren ‘yarki? To ya kamata a ce mata mu kula, mu kiyaye. A haka kuma muke faɗin cewa ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne? Wannan zancen ba gaskiya ba ne. Ni dai na ce ba gaskiya ba ne. Idan har ke kin ce gaskiya ne, mu haɗu a comment section ki bani hujjojinki ko ka bani hujjojinka. Kafin nan ni ga nawa hujjojin. Kin ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Me yasa idan kika samu damarta burinki ki yi waje da ita ko kuma ki sa a musguna mata? Me yasa abokiyar zamanki rabuwar aure zai raba ta da mai gidanki ko kuwa mutuwa ta bar ‘ya'yanta? Me zai sa ba za ki raini waɗannan ‘ya'yan tamfar ‘ya'yan da kika haifa a cikin cikinki ba? Wata ma fa baki zauna da mahaifiyarsu ba, amma burinki ki musguna ma waɗannan yara. Alhalin ba su ji ba, ba su gani ba, babu kuma abin da suka tsare miki. Kin ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, me zai sa ba za ki bari mijinki ya auro miki wata ba domin ganin cewa a rage yawan mata a cikin al'umma marasa aure? In dai har kin yarda da cewa ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, kuma da waɗannan hujjojin nawa ni nake ganin cewa ban yarda da wannan Hausar da muke yi ba mu mata na cewa ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Ko ɗaya, wannan yaudarar kai ne. Akwai dai inda akan ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne in dai har kina son abin da an ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. In kina so ya zama gaskiya, me zai sa ba za ki kira aminiyarki ta auri mai gidanki ba? Baki yadda da ita ba ne? Ko ke kanki ne baki yadda da kanki ba? Ko mai gidan naki ne baki yadda da shi ba? Idan kuma har haka ne, me zai sa abokiyar zamanki za ta fita rabuwar aure ko kuma Allah ya ɗauki abinsa, ba za ki rungumi ‘ya'yanta tamfar ‘ya'yan da kika haifa a cikin cikinki ba?
Me zai sa idan abin alhini ya samu ‘yar uwanki mace ba za ki taru ku rufa mata asiri ba? Ke ne gaba-gaba wurin bayyana duk wani munanan halinta maimakon ki ɓoye. Me zai sa saboda son abin duniya ki kashe mijinki ko kuma ki kashe kishiyarki ko ɗan kishiyanki duk saboda abin duniya, kuma sannan kina faɗin cewa ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne? Kin ko ga in har haka ne, wannan duk yaudaran kanmu muke yi. To masu kallo, kun dai ji kaɗan daga cikin hujjojin da nake da shi na wannan batu nawa. Ga masu son ƙarin bayani ko kuma ba mu ra'ayoyinku, za ku tuntuɓe mu ta manhajarmu kamar su WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, duk Hausa TV. Domin ƙarin bayani ko kuma ba mu turo mana da ra'ayoyinku ko kuma ba mu labarin wasu abubuwa da suka faru da ku na ban mamaki, ban al'ajabi ko ban tausayi, za ku iya tuntuɓar mu ta shafikar mu na yanar gizo kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, Hausa TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa duk a tashar nan tamu ta Hausa TV. Ni ce taku har kullum Zainab Idris Bamalli.